Kirista ba. Waɗanne ne ‘ya'yan Allah, waɗanne ne ba ‘ya'yan Allah ba? Yanayi na rayuwa ya rikitar da al'amura da dama, ya sa wasu ba su iya tsayawa a kan bangaskiyarsu domin wani ƙalubale ko wani lalura da suka samu kansu, ko wani matsi na rayuwa da suka samu kansu ciki. So wannan kan magana tabbaci ga Allah ko Godfidence bai zo cikin kuskure ba, a'a, amma domin ya gyara mana matsayinmu ne, inda za ka iya tsayawa daram, sa'annan ka fuskanci ina ne tafiya take a gabana, ina na fuskanta, menene ke a gabana, ya zan iya tafiyan nan domin in tabbatar da cewa ya zamo min da nasara mai kyau. Praise the Lord. Shi yasa Allah ya sanya a zukatan waɗanda suka zama shugabanni su zo mana da waɗannan ayoyi da kuma waɗannan kalmomin. Addu'a na shine zuwa ga ƙarshen wannan shekara, lalle ne za ka samu cikakken tabbaci a cikin Allah. You see, that's the problem. Praise the Lord. Did you all answer? Addu'a na shine, sa'ad da muke kaiwa ga ƙarshen shekara, ba za a bar ka a baya ba game da albarku da wannan ke kawo mana. Amma idan aka zo aka tsaya a ƙarshen shekara aka ce wa yana da shaida, za ki kasance cikin wanda za su ce, "I have a testimony." Hallelujah. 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 Bari Ubangiji Allah ya tabbata mana da wannan a cikin sunan Yesu. Sau da Hausa muce da shi tabbaci ga Allah. Tsayawa gaba gadi ga Allah. Ma'ana, ba kai ba, amma kana kasancewa ne cikin wani. Idan na ce yaron soja soja ne, akwai gaskiya? Alright. Matan soja soja ce. Alright, na gane akwai rikicewa. Praise God. Idan yaron soja yana cikin yaran civilian, ya behavior shi? Eh? Right? Yana da tsoro? Ya yake tsayawa? Daram. Duk wani abin da zai yi, zai iya yin shi gaba gadi. Idan matan soja tana kasuwa, don't talk to her anyhow o. Na kun fahimci abin da nake faɗa ɗazu ko? Idan matan soja tana kasuwa, to matan soja ne. Bari mu bar shi haka kawai. Kar ka taɓo ta da garaje thinking she is an ordinary lady. You touch am, you touch pepper. Na wannan gaba gadi, wannan tabbaci da suke da shi ba lallai su ba ne, a'a, amma suna da shi ne cikin wani. Ma'ana akwai wanda suke dogaro da shi, ina dogara da tabbaci na Allah. Akwai wanda suke dangana a gare shi. Akwai wanda suke sa rai a gare shi. Shi yasa suke da wancan gaba gadi. In fact, idan zan ƙara ma wani lokaci ma ba, abokin soja ma wani lokaci, aboki ne kawai fa, right? Amma yana tafiya yana ɗan yaya. Eh? Domin yana da gaba gadi, yana da tabbacin cewa idan ka taɓo shi, Zai iya magana da wani. Tabbacinmu, dogaranmu, gadararmu a cikin Allah. Wannan shine abin da muke magana da shi. Cewa idan ka yi imani, ka furta ka ce, "Na karɓi Yesu Kiristi a rayuwa, ya zama Ubangiji da mai cetona," ka gaskanta da Allah, baka da dalili na tsoro. Baki da dalili na tsoro ko da wani yanayi ne yake fuskantanka. Hallelujah. Domin ka san wanda kake da tabbaci a gare shi, ka san wanda ka dogara a gare shi, ka san mariƙinka, ka san wanda ke bayanka, baka da tsoro ko da menene a rayuwa. Za ka fuskanci komai gaba gadi domin you have confidence. Kana da tabbaci ga Allah, kina da tabbaci ga Allah. So shi yasa aka zayyano mana cewa tabbaci ga Allah sa'ad da muna da wannan gaba gadi, amma ba domin mugunta ba, a'a, domin mu bayyana shaidar Allahntaka a rayuwarmu. Domin a ga alamu na Allahntaka, a ga rayuwa na Allahntaka, a ga al'amura na Allahntaka suna tafe tare da mu. Amma idan ka ce kai Kirista ne, baka da tabbaci ga Allah, ba yadda za a yi rayuwanka ya zama ya bayyana Allahntaka. Idan kuma rayuwanka na bayyana Allahntaka, mai albarka ne kai. So sai shaidar mu tana cewa ni na Allah ne, ɗan sarauta, fansashe kuma abin ƙaunarsa, alherinsa na ƙarfafa ni in rayu da jaruntaka, ina dogara da tabbaci na Allah. Hallelujah. Hallelujah. I pray that you memorize this for the year. Say it to yourself as your confession, as your declaration. Furcinka a shekara. Idan wayannan kalmomin suka zanna tare da kai sosai, to babu shakka, Shaiɗan has nothing to do in your life. Babu wani mahaluki, babu wani iko, babu wani aljanni, babu wani abun barazana da zai iya yin nasara da kai. Ku tuna ɗazu, na ce, idan da ba domin Allah ba, da ba yana yiwa da wata labari ne daban game da kai, game da ni, game da dukanmu. So tabbacinmu ga Allah domin kawo ɗaukaka ne zuwa ga Allah. Domin kuma babu gaba gadi na rayuwa a wannan duniya. Walau ko fuskantar tsanani ne, ko fuskantar wahala ne, ko abokin gaba ne, ko da menene shi, sa'ad da muna cewa a cikin sunan Yesu, ko da abu sai ta ba da hanya. Wannan ya tunashe ni wannan waƙa. Akwai sunan nan mai daɗi, wanda ba mai kamarsa, wato sunan Ubangiji, begen dukan masu. O sunan nan, sunan nan na Yesu ne, Yesu ne, sunan sada daɗin ji, daɗin ji, sunan nan, sunan nan Yesu ne, begen dukan masu bi. Da manzo Bulus ya rubuta wa Filibiyawa, ya ce, tare da alheri na Allah, da sunan Yesu muna iya yin komai.
Yasa ya ce sa'ad da ya gabatar da kansa, Allah ya hukunta duk duniya ce kowace gwiwa za ta rusuna, za ta yi sujada ta kuma shaida cewa lallai Yesu Ubangiji ne. Hallelujah. So wannan shine tabbaci mu ga Allah. That sounds good news. Labari mai daɗi. So shekarar nan kar a barka baya. Please help me tell your neighbor. Shekarar nan kar a barka a baya. Tabbaci ga Allah. Ayar mu ita ce Bitrus ta farko, Sura 2, aya ta 9. Wannan ayan, don na ce wannan shine haɗuwanmu na farko a shekaran. Wata na ɗaya completely bana nan, I did minister, so I feel this is the time for me to do more justice of the interpretation of this theme. Wannan aya tana ɗauke da jigajigan ababe guda huɗu ko biyar, wanda za mu yi magana a kansu a wannan watan. Na farko, zababbun al'umma. Zan so mu karanta wannan aya, Bitrus ta farko Sura 2, aya 9. Maganar Ubangiji Allah ta ce, "Amma ku kabila ce zababbiyar, ƙungiyar firistoci, babban sarki, tsarkar al'umma, jama'ar mallakar Allah, domin ku sanar da mafifitan al'amura wanda ya kira ku daga ciki a cikin duhu, kuka kuma shiga madaukakin haskensa." Ubangiji ya albarkaci karatu maganarsa cikin sunan Yesu. Zababbun al'umma na Allah. Bari in ba mu dalilin da ya sa wannan kalman ta shigo haka. Idan muka koma baya kaɗan a Sura 1, aya 1 na wasikan nan da Bitrus ya rubuta zuwa ga wayannan al'umma, ga abin da wannan wurin ya ce: Gaisuwa daga Bitrus, manzon Yesu Almasihu, zuwa ga zababbun Allah. Na ina son ku lura da waɗannan kalmomin. Zuwa ga zababbun Allah, ba waɗanda suke gidajensu ba, amma ya ce da su bare. Su wane ne bare? Strangers, am I right? Visitors, right? Mutane da suke zama a bakuwar kasa, haka ne? Wanda ba yana gidansa ba ne. Sai ce zuwa ga zababbun Allah da suke bare, waɗanda suke warwatse. An kira ƙasashen nan Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia da kuma Bithynia. Aya ta 2 ce, waɗanda suke zababbu bisa ga riga sanin Allah Uba, waɗanda Ruhu kuma ya tsarkake domin su yi wa Yesu Almasihu biyayya, su kuma tsarkaka da jininsa, alheri da salama shi yawaita a gare ku. Na wannan wasika ne. Me ya jawo Bitrus ya yi wannan wasika? Sannan zuwa ga suwaye ya ce da su baren nan, baƙin nan? Ga abin da ya faru. An yi wani zamani. Praise the Lord. Praise the Lord. Are we together? An yi wani zamani wanda dukkan waɗanda suka zama mabiyan Isa Almasihu ba su same shi da sauƙi ba, sun fuskanci tsanani, ƙiyayya, gaba. Ana kallon su wani irin launin wasu mutane ne. Wani lokaci ina mamaki. Da zaran ka ce da kai an ganka Krista, an ganka kamar, zan ce da mutanen nan ne, matsafa ne, mutumin da gaba ɗaya kamar ana ganin datti ne kawai ɗauke da kai, kamar ba ƙazanta ba, ƙazantaccen mutum haka.
Kira ka da sunaye daban-daban. So an yi wani zamani da aka tsananta wa Krista, an tsananta wa mabiya Isa Almasihu. You know, wani lokaci wasu mu, we are finding it very cheap. I'm telling you. Ko ka san cewa akwai waɗanda domin tsanani ba su da rumfa bisa inda suke sujada? Suna zanne a rana, suna zanne a gindin bishiya. Ko ka san cewa har zuwa yau a wasu ƙasashen duniya in aka ganka da Bible, hukuncinka kisa? Da zara an ga kana ɗauke da Littafi Mai Tsarki, sai ce Allah ya hukunta jininka ya halatta, as simple as like that. Da sunan aikin Allah a kashe bayin Allah. Which one are you doing? Mutumin da Allah yana so ka yi mai bishara ya tsira domin kada ya tafi gidan shaiɗan, sai kai kuma ka kashe shi, ka taimake shi, ka kai gidan shaiɗan, ka yi wa Allah aiki kenan? Gama Allah baya nufan kowa da mugunta, baya nufan kowa da hallaka, amma ya ce yana son kowa ya kai ga samun rai na har abada. Ji, Allah yana da tausayi gare mu, wasu mu mutane kuma ba mu da tausayi ga juna. So akwai wurare da dama wanda Littafi Mai Tsarki an hukunta ba mai riƙe shi. So waɗanda suna Krista a wayancan ƙasashen, kana tunani ya suke yi? A ɓoye suke yi. They don't come plainly, they don't gather the way we gathered. Praise the Lord. Ba su da wannan 'yanci. So an yi wannan zamani da duk wanda aka kace, da zaran ka ce da kanka Krista, honestly, they will hunt after you, run after you, za su neme ka domin su hukunta ma kisa. So sai ya sa dukan waɗanda suka karɓi Isa Almasihu ɗauka daga cikin garin Urushalima gaba ɗaya sai suka fice da gudu. Kowa ya fara neman inda zai gudu domin ya tsira. Kowa ya fara neman inda zai tafi domin ya tsira wa ransa. Shi yasa Bitrus ya rubuta wannan wasiƙa. I hope you get the background now. You are not with me. You got the background now, right? Now, Bitrus ya rubuta wasikan nan. Yana zanne a Urushalima sai ya rubuta wannan wasika, ya aika zuwa ga waɗannan ‘yan uwa da suka gaskanta da tsanani ya sa suka bar inda suke. Ya rubuta wannan wasika domin ya kawo ƙarfafawa a gare su. So a aya sura ta 2 nan inda muke magana, aya ta 9, ya ce ku zababbun al'umma ne. Yana cewa a dukan inda kake, sa'ad da ka furta Yesu ya zama Ubangiji da mai cetonka, kai zababbe ne. You are not an ordinary person. You are not ordinary. Ba safai ba ne kawai haka kake, a'a, kana da muhimmanci, kina da muhimmanci. Kai zababbe ne. Allah ya san da inda kake, ya san da inda kike. Hakan nan kuma dole ne ka yi hattara da dukan al'amura da ababe da suke zagaye a rayuwanka. Ya ce, amma idan muka tafi tare, in na shiga fasaran ayan zai ɗan ɗauki lokaci, to, but let me just do the little I will do. See, ayan ya fara da wannan kalma, ya ce, amma ku zababbu ne. Now, a duk lokacin da aka yi amfani da kalmar nan amma, marabi ne. Daga wani zuwa wani, akan kusa a kwatanta wani abu ne. Wai an ce da wani jarumi a Littafi Mai Tsarki mai suna, wane ne shi wanda ya yi kuturtan nan? Naaman. You know, yadda aka ba da labarin shi, an ce Naaman jarumin soja ne sosai. Sai aka ce, amma kaga an kawo marabi kenan ko? So da ya ce, amma ku zababbu ne, ma'ana akwai inda ake so a bambanta mu da wani al'umma. Akwai inda suke so a bambanta ka cewa ba can kake ba, amma ka gane kai zaɓaɓɓe ne, keɓaɓɓe ne, kirayayye ne na Allah. Kowane rai ga Allah yana da muhimmanci, musamman ma ga waɗanda suka yi imani da Isa Almasihu. Ba al'umma ba ne safai, a'a, amma zababbiyar mutane ne. Abu biyu da zan zaino cikin hanzari domin mu tafi saboda lokacinmu. Ka gane cewa zaɓe nan da Allah ya yi maka ba domin wata cancanta ba, alheri ne. Alheri ne. Inda akwai wata cancanta da ba kai ba, da ba ni ba, amma alheri ne. Sa'ad da abin da ya zama na alheri ne daga Allah, To ka gane kai fa kai ne ba wani ba, kuma kai ne kaɗai ba wani ba. Ji, babu wanda yake ibada, babu wanda yake sujada domin wani. Ɗazu na faɗi nan cewa ba? Praise the Lord. Praise the Lord. Ɗazu na faɗi nan cewa ba, ba zan yi sujada a madadinka ba, ba za ka yi sujada a madadina ba. Ni ni ne, kai kai ne. Ba zan taɓa yin sujada a madadin matana ba, ba kuma za ta yi ibada a madadina ba. She can pray for me, I can pray for her, simple. But when it comes to worship, I personally worship, she personally worships. You see, idan kana ibada domin iyayenka su ganka, wannan ba shine ga Allah ba. Ibadan kowa ga Allah yake. Iyayena ba su da umarni a kaina game da zabin ibada. Ba kuma zan zabo wa ‘ya'yana ba. Kwanan nan muna hira da wani abokina a nan, na ce ba, bai nufin cewa dukanmu yanzu muna tare a cikin wannan ɗakin wa dukanmu Krista ba fa. Kun ji da kyau? Eh? No. Baka da garanti wai domin mamanka ta haife ka kana Kristanci, iyayenka sun haife ka kana, kai dai ka same su suna Kristanci, sai kai ma kana tsammani kai Krista ne. You are not a Christian wo. Kila ma sun baka suna John, an baka suna Peter, an baka suna Simon, sai kai kana tsammanin kai Krista ne. No. Doesn't happen automatic. Ba a haifan mutum Krista. Zaman Krista, idan mutum ya kai da kansa ya ce, "Na karbi Yesu Kristi, ya zama Ubangiji da mai cetona." Roma 10:9 ya ce, idan ka faɗi da bakinka, in ka furta da bakinka. You know, kwanan nan da muna magana Ruhu Mai Tsarki da tuba da baptisma, wani ya rubuto mu wani takarda da wani ikkilisiya, ya ce, "Pastor, akwai shekaru ne da in mutum ya kai zai karbi Yesu Kristi ya zama Ubangiji da mai cetonsa, ko akwai shekaru ne da in mutum ya kai kafin a masa baptisma?" Na ce, "No limit." Sai na bashi ayan, ya ce, idan ka faɗa da bakinka cewa Yesu Almasihu ne, nan ka zama Krista. So wasu mu muna tunanin cewa mun fito dai muna gidan Krista, ba ma Musulunci, ba ma tsafi, ba ma Hindu, ba ma Buddhism, ba ma wanne ne, so kana tunanin kai Krista ne. It doesn't happen automatic wo. You must receive Jesus Christ personally as your Lord and Savior. And that is not a decision that your parents will take for you. No. Ka san akwai wani yanayin da in ka cewa mutum ka karbi Yesu ya zama Ubangiji mai cetonka, zai ce to, in ya shigo an jima zai ce, dama ai an gaya mini, ba wai ni na yi niyyan shi ba. Still, that will make it fake. You must decide. So ina son ka gane cewa a wannan tafiya na zaben, kai kai ne, ke ke ce, ni ni ne. Wai Hausawa sun yi magana cewa takai takai gobaran daji, gobaran bera, right? Kwanan nan na faɗi wannan magana a cikin Yarbawa, kowa yana kallo na yake to ya, sai na fasarta shi. Cewa aka sanya wuta a daji, gobara ta tashi a daji, ai kowa yana ta neman ta kansa ne. Neman aljanna ta kai ta kai ce. Samun rahamar Allah a matsayin zababbu na Allah ta kai ta kai ce. Do your own. Idan ba ka yi ba, pastor ba zai yi maka ba, iyayenka ba za su yi maka ba. Dole ne mu sassance da kawunanmu a matsayin zababbun mutane ne. Wannan zaben da Allah ya yi ba cikin kuskure ba ne, a'a, amma ya yi shi da saninsa cikin alherinsa kuma, sana ya mai da mu ingantattun mutane. Zaben da Allah ya mana bai danganci al'umma ba, no. A al'umma na halitta na Allah, there is none inferior and none superior. Al'umma da Allah ya yi su a duniya, babu waɗanda suka fi wasu.
Yahudawa ba su fi kowa ba, Turawa ba su fi kowa ba, Larabawa ba su fi kowa ba, mutanen China ba su fi kowa ba, babu wanda ya fi kowa. Al'umman Allah, al'umman Allah ne, zababbu na Allah daga kowane iri wuri. Praise the Lord. Zababbu cikin duniya, nasa kadai muke, ba kwa don aikin kirki, sai bangaskiya kadai. Daga kowace iri ya tara mu a nan. Hallelujah. You see, ya tattara mu daga al'umma daban-daban, mu ne zababbu na Allah. So babu wani al'umma wanda na iya cewa su ne ke da fifiko. Ko da Allah ya yi dalili Isa Almasihu ya fito ta al'umman Bani Isra'ila, bai nuna cewa Yahudawa are more special than us. No, a gaban Ubangiji ba mace, ba miji, ba yaro, ba babba, dukanmu ɗaya ne halittunsa kuma. So idan za ka yi ibadanka, ka yi shi ta kai. Allah ya san inda kake. Kar ka yi ibadanka domin fastonka, ko da wane ne ke shugabancinka. Al'umma baya canja wannan. Ko da kabilarku, ko da inda ka fito ba a iya karanta shi a map na Najeriya, amma sa'ad da ka riga ka zo cikin Isa Almasihu, sammai na sane da kai. Hallelujah. Zababbe. Yanayin inda ka fito ba shi iya bambanta zaɓenka. Yana yiwa ka fito daga wani kogon dutse ne, kamar wasu mu da muka fito daga duwatsu. Ban san ko akwai wanda suna da tsaunuka da duwatsu a kauyukansu ba fa. Ai, ni ƙauyenmu akwai inda keke baya zuwa. Na ga su Baba James su ma haka ko? Ƙauyenmu akwai inda keke ba zai je ba. In kana da mota, ka zo da motanka, komin kyan motanka ka aje ta kasa, za ka taka da kafa ƙarasa. Wannan a gaban Ubangiji bai zamo matsala ba, bai kuma zama abin da za a rena ka dominsa ba. Ko da ka fito daga wani lungu ne, muddin an kamanta ka cikin Kiristanci, zaɓaɓɓe ne na Allah, keɓaɓɓe ne na Allah, kana da muhimmanci. Zuwa Lahadi na gaba zan bayyano mana wata muhimmanci da muke ɗauke da shi, irin matsayi da aka bamu, irin yadda aka ce da mu a cikin Littafi Mai Tsarki, daraja da aka bamu a gaban Allah. Ayya, ayya, praise the Lord. Abu mai kyau ne ‘ya'yan Allah su taru gaban Allah suna zumunci kamar haka. So background naka does not matter. Ka fito daga inda babu ilimi, kin fito daga inda babu wutar lantarki, ka fito da inda babu hanyar mota, ka fito da inda babu wayan salula, babu zamani, wannan ba matsala ba ne ga Ubangiji. Allah ya albarkaci iyayen nawa, ba su yi karatu ba, amma sun bani zarafi in yi karatu. So na fito daga gidan da za a ce ba ilimi, right? Na fito daga iyaye inda ba su yi karatu ba, right? Amma sun bani zarafi in yi karatu. Ayya, ba su nan da rai su ga ɗan yawan ilimin da suka bani. Wancan ya hana ni zama yadda nake yanzu? Kar ka kasantar da kanka, kar ka nuna kanka kullum kana ganin kaman ba zan iya ba, ban iya ba, ba zan iya yi ba. A'a, idan kana tare da Allah, kamar yadda ya yi wasu irinmu, zai yi a rayuwanka. A nan duka matana ne ta san labari na ciki da waje sosai, za ta iya bayyanawa sosai. Wani lokacin tana tunashe ni wasu ababai na daɗin ma, in ce, "To ke ki tsaya, ya isa haka." I know where I'm coming from. This is who I am today because of Jesus. Allah zai yi maka a cikin sunan Yesu. Ka ansa mai kyau mana. Allah zai yi maka a cikin sunan Yesu.
So background naka ba matsala ba ne. Your past experience, ababai da ka ɗanɗana a rayuwa ba matsala ba ne a gaban Ubangiji. I, ka yi laifi. I, kin yi abin da bai kamata ba. I, ka aikata abin da bai kamata ba. Da zaran ka zo cikin sunan Yesu, ka karbi gafara na Allah, an wanke na baya, yanzu ya zama sabo, everything is new. Korintiya ta biyu 5:17 ya ce, dukan iyakar wanda suka gaskanta da shi sababbin halitta ne. Tsofaffin al'amura sun yaya? Sun wuce. A lokacin da ka zo cikin Isa Almasihu, ba a damu ba ko da ciki 10 kika zubar, amma muddin cikin gaskiya kika durkusa, kika roki gafara daga wurin Allah, an gafarta ya kuma wuce, babu mai tunawa da wannan. Kar ka bar ababa, kar ki bar ababai da suka wuce su kawo miki kasawa a yau. Idan ka zo cikin Allah, in ka zo cikin Yesu, an yafe maka zunubanka, an yafe kenan, ya wuce. Na faɗi muku labari wani lokaci na wani wanda ya kira ni 2008, na je ikkilisiyarsa, muka ci jibin Ubangiji tare. An bani labarin shi ne da dadewa, I've never met him. Amma na zo Kaduna wani lokaci, sai na samu gayyata. So wani ban waye shi ba, wani abokina ne ya bashi sunana, sai na je. Kun ji labarin mutumin? Ya ce da shi armed robber ne, conk armed robber ne. Ya ce in ka tambaye shi mutum nawa ya kashe a hanya, he don't know their number. He has killed. Ya yi ba kyau. Ya yi ba kyau. Gidaje da suka fasa suka shiga, shi ya yi ba kyau. Ya ya samu cetonsa? Lokacin da aka Abacha ya kulle Obasanjo a Yola. Obasanjo yana prison a Yola. Sai Obasanjo ya yi ma wannan, dukansu suna prisoner. Sai ya yi wa wannan saurayin bishara. Ya nuna masa cewa za ka iya samun rahama. Saurayi ya ce mishi, "Baba, in dai ni ne, a manta kawai. Abin da na yi ba iyaka, ba za a iya gafarta ba." Baba Obasanjo ya nuna masa cewa no, za ka samu ceto, za ka iya samun taimako. Ya ce, "To, da shike ka faɗi, na yi imani." Ya karbi Isa Almasihu. Obasanjo ya masa wa'azi, ya karbi Yesu ya zama Ubangiji da mai cetonsa. Guess what? Bayan da Obasanjo ya fita daga prison a Yola, ina ne ya tafi? Aso Rock, haka ne? Eh? Mutum na farko da Obasanjo ya tuna ya masa ahuwa, gafara, presidential pardon ake ce da shi ko, shine wancan ɗan talikin. Ce Obasanjo aika ya ce ya yi ma wannan presidential pardon. Wannan mutum da ya ji aka sanar da sunan shi cewa ka samu ahuwa da gafartawa daga fadan shugaban kasa, ga certificate naka, you are set free to go. Da ya karbi certificate nashi ya ce, "Ubangiji, you know, ɗazu na ce maka ka tuna inda ba domin Allah ba, right?" Ya ce, "Ubangiji, idan wannan shine abin da za ka yi a rayuwana, da daukacin duka abin da ya rage min na shekaru a rayuwana, na mika su gare ka, aikinka zan yi har yau." Straight ya tafi neman karatu na tauhidi. Yau yana pastor, yana wa'azi, yana gaya wa mutane cikin shaidar rayuwansa da ya ce, "In kana tunanin sha ne, na sha. In kana tunanin menene ma na yi, amma na gane cewa wancan ba shine hanya ba. Na dawo rakiyan wannan. Allah ya cece ni, Allah zai taimake ka." Yana wannan wa'azi. Your past life does not matter. Bai yi shi cikin kuskure ba, ya yi shi cikin sani ne. Sana al'umma ne zababbu nashi, ba domin kowa ba, amma domin kawo ɗaukaka zuwa gare shi. Da haka nan dole ne mu zamo da kamun kai da natsuwa. Gama ba a yin wani ambassador ko jakada da zai tafi wata ƙasa, sana ya je ya kakare a can. Duk wanda aka ce da shi ambassador, ɗan aika zuwa wani ƙasa, in ya tafi dole ne yana tunanin zai koma ƙasarsa. Ka gane cewa gobe tashi kiyama za ka koma ga Allah. Baka da dalili na tsoro a rayuwa wannan duniya, gama Allah na tare da kai, ka tsaya gaba gadi. A ƙarshe, menene Allah ke bukata daga gare mu? Yace zababu suna taka tsantsa a dukan al'amuran rayuwansu, ayyukansu, abokantakansu, suturansu, ci, sha, dukan maganan bakinsu.
Dukan al'amura na rayuwansu suna tabbatar da cewa sun mai da hankali ga Allah. Akwai buƙata mu ki dukan wani abin da zai cire mu daga wannan zaɓen nan da Allah ya mana, sa'an mu tsaya daren dam cikin wannan arziki da Allah ya ba mu na zaɓenmu. Ka gaya mana kusa da kai, kai zaɓaɓɓe ne na Allah. Yi tafiya a matsayin zaɓaɓɓe na Allah. Mun gode maka, Ubangiji. Dukan iya abin da ka koya mana, ka ba mu iko na aikatawa. A ƙarshen duka, bari sunanka shi sami ɗaukaka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko.